Wani kuma sai ya rasa abin duniya ya masa yawa, ka rasa to me ake ciki ne. Ga kuɗi baka jin daɗi, ga mulki baka jin daɗi, duk abin da Allah ya baka kuma ya cire maka jin daɗi a zuciyarka. Shine sai ka dinga Allahumma inni abduka wabnu abdika wabnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukumuka, adalun fiya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'al al-qur'ana rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa zahaba hammi. Sai ce illa azhaba Allahu anhu hammahu. Ce duk wanda yake karanta wannan, damuwan nan da take damun ka sai Allah ya kwashe maka ita. To kaga wani damuwa ce, sai ka bashi wannan je yi. Wani bashi ake bin sa, har ya fara gudu yana buya saboda bashi da abin da zai biya, kuma gashi mai bashi yana bin sa. Sai ka shiga masallaci ka zauna kai ta yin Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Kai ta wuridin wannan, za ga abin mamaki. Wani kuma tsoro ne, yana tsoron wani ko tsoron wani abu zai zo ya cin masa, sai kai ta yin hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Sai kai ta yin wannan wuridin, shi ma za ka ga abin mamaki. Da Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsasum su wa tabu ridwanillah. To kaga ya kamata wani kuma da ya tashi cayi Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Sai annabi sai ya ce wallahi na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ka kira Allah da sunan da an kira shi da shi yake amsawa, in an roƙe shi yana biyan buƙata, in an masa magiya yana saurare. Kaga abin da ya ce kenan, Allahumma yas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka almannan ya badi'as samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum inni as'aluka aljannata wa uzbika minan nar. Wannan ka gabatar da ita a cikin bukatunka. Sannan wani salati yayi da ya addu'a sai wa annabi salati, sai kuma yin addu'a ya kuma wa annabi salati, sai ce a buƙata ka ta shiga. Idan ka sa buƙata ka a tsakanin salatin annabi da salatin annabi, to ba a dawo da ita. Ka yi salati ga annabi, ka ce Allah ka yi min kaza, sai ka kuma wa annabi salati. Kaga ka sa buƙatar ka a tsakanin salati da salati. Shine Ibnu Qayyim ya ce ko kai salatin kai addu'ar, ko kai addu'ar kai salatin, ko kai salati kai addu'a kai salati. To wannan addu'an guda uku malam ba a dawa da ita. Duk addu'ar da ka sa ta, ka sa salati a farkonta, ko ka sa salati a ƙarshenta, ko ka sa ta a tsakanin salatin annabi da salatin annabi, to wannan addu'a ta wuce. To kaga mutum ya ce buƙata, sai bukatun ne kala kala ne. Wani kuma kuɗi yake so yayi, to wannan ne babu. Kawai ka tafi kasuwa aka maka a baka wuridin kuɗi. In ina da wuridin kuɗi zan baka ni. Aka zuwan da aka raina masa wayo, wa aka ce wai ya ba da 100,000 za a yi zai ba a yi masa dala. Ah, to shi ya yi dala mana shi kawai, ba sai ya neme ka. Aka masa wai ya kawo 100,000 za a siyo dala, a wanke wasu takardu za a mai da su dala. Da yake sakarai ne, ya ba da 100,000 kuma ba 100,000 ba dala. Wanda zai iya yin dala da kansa sai ya zo ya nemi 100,000 a hannunka. Duk wanda ka ga dama masa irin wannan damfara, san banza ne, san banza ne. Duk inda ka ga mafiya an damfari mutum, to san banza gare shi. Sai a ce masa ga wani abu mai tsadar gaske za a siyan maka da arhar gaske. Kaga maka tarko. Abu mai tsadar gaske za a siyan maka da shi arhar gaske, to sai ka faɗa tarko. Ka gani? Ko kuma a ce maka ka kawo kuɗi kaɗan a yi maka kuɗi mai yawa. Da mutum ya je, a ana ai za a yi min kuɗi. Maka kuɗi, shi yau kansa kuɗin mana in ya iya. To duk wannan damfara ce. To da haka sai ka je ka duba wannan littattafan da na faɗa, Ka ga wanne ne ya munasaba da addu'a ka.